Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 40 a yau 15 ga watan Zulƙa'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan biyar shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdul Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko take cewa, shin ya halatta mace ta riƙe wani juzu'i na Alƙur'ani lokacin da take al'ada? Sannan kuma za ta iya shiga masallaci? Sannan kuma suke cewa menene ne bauta wanda ba za ta yi ba bayan sallah da azumi da ɗawafi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Kamar yadda aka saba duk mako insha Allah irin wannan lokaci muna zama don tattaunawa akan fatawowi da shawarwari da 'yan uwa suke aikowa, musamman ma'aurata, akan zamantakewar aure da kuma sauran matsalolin addini. Yau muna zama na 40 daidai. Allah ya ƙara ara mana nisan kwana da lafiya ya bamu dacewa. ‘Yar uwa tana tambaya dangane da riƙe Alƙur'ani alhali mutum yana da janaba ya karanta da kuma shiga masallaci. Wannan matsaloli ne da malamai suka yi saɓani a kai. Bari mu fara da abu na farko, shine ɗauka Alƙur'ani ko riƙe Alƙur'ani yayin da mutum yake cikin jinin al'ada ko a janaba. Asali Alƙur'ani ana taɓa shi ne da tsarki, shi ne asali. Ya kamata wanda zai taɓa Alƙur'ani ya taɓa shi da tsarki, san samu ma da alwala. Wannan shi ne magana ta farko da malamai suka yi. Abu na biyu shine, to yaya wanda yake ya shiga wata larura irin wannan ta janaba zai taɓa Alƙur'ani ko bai zai taɓa? Wasu sun ce ba zai taɓa ba. Me yasa? Saboda janabar da ke tattare da shi da rashin tsarkin da yake tattare da shi. Wasu kuma sai suka ce ba zai taɓa Ƙur'ani ne duka ba, kamar yadda ya zo a wasu daga cikin malaman Malikiya, ba zai taɓa Ƙur'ani duka ba illal juz'a min, sai dai juz'i da kuma wanda yake koyar da shi Alƙur'anin ko mai koya a ciki. To kaga wannan sun ba da fatawar wani ɓangare ko wani juz'i, ko da mutum ba shi da tsarkin yana da janaban, in dai wani ɓangare ne na Alƙur'ani ba duka ba, ko da izo 59 ne ko izo 20 ko 30 ko 40 zai iya taɓawa. Abu na uku na ƙarshe shine a gurguje, akwai wanda suka ce zai iya taɓawa, mace mai wannan larurar za ta iya taɓawa, za ta iya ɗaukan Alƙur'ani ta ɗauka ko da dukansa ne ma gaba ɗaya. Me dalilin ku? Suka ce dalilin mu shine dalilin waɗanda suka ce kar a taɓa duka ɗin. Suka ce shi Alƙur'ani gabaki ɗayansa da aya ɗayansa da aya 6,000nsa sunansa me? Alƙur'ani. Duka kuma me magana Allah ne. Ba a cewa ƙwaya ɗaya magana Allah aya ɗaya darajarsa bai kai aya 2 ko aya 3 ko izu ɗaya darajarsa bai kai izu 60 ba.
Tunda har malaman nan suka halatta wani juzu'i a taɓa na Alƙur'ani, wani ɓangare a taɓa na Alƙur'ani, to ai duka gaba ɗaya magana Allah ne, babu wani dalilin a ce kuma duka Alƙur'anin ba za a taɓa ba. Da haka ya halatta ga wanda yake da buƙata ko wacce take wannan larura ta ɗauki Alƙur'anin ta taɓa ta karanta. Wannan shine zance daga cikin maganganun malamai, magangana mai ƙarfi. To amma ba mamaki a je wasu malaman ko wata fatawar ana haramtawa, to su ma suna da hujjojinsu da dalilansu ga dogarar shi. Sai magana ta biyu, abin da ya shafi shin mace mai al'ada tana iya shiga masallaci ko ba za ta iya shiga masallaci ba. Asali akwai hadisi da ya zo da manzo Allah yake cewa inni la uhillul masjida li ha'idin wala junub, bana halatta masallaci ga mai haila ko mai janaba. A fassarar hadisin, wanda yake da janaba ko yake da haila to kenan bai zai shiga masallaci ba, saboda annabi bai halatta masa ba. Idan mun tafi akan hadisin ya inganta. To hadisi dai bai inganta ba. Maganar ita ce hadisin da ya hana mace mai al'ada ta shiga masallaci ko mai janaba ya shiga masallaci, hadisin da'ifi ne, hadisi ne mai rauni. A cikin riwayarsa akwai wasu marwaita guda biyu, ɗaya majhuli ne, ɗaya kuma da'ifi ne. Abdulhaq al-Ishbili da Imam al-Baihaqi da Imam al-Khattabi suna daga cikin malaman da suka raunana wannan hadisin cewa hadisi ne da'if, ba a aiki kuma da hadisi da'if. Kenan hadisin da ya hana mace mai al'ada ta shiga masallaci, kar ta zauna a masallaci, kar ta shiga masallaci, hadisin yana da rauni. Imam Ahmad ibn Hanbal an rawaito, an nakalto shi ma ya za'afa hadisin. Da haka sai aka samu malamai sai suka halatta ƙarara, suka ce mace mai al'ada za ta iya shiga masallaci. Kenan ko da tana al'ada an zo ana lakca ko ana wa'azi ko ana wani karatu, za ta iya shiga. Daga cikinsu akwai Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, an nakalto cewa ya halatta a zauna, mace mai al'ada ta zauna a masallaci. Wannan ba laifi ba ne saboda hadisin bai inganta ba. Da Imamul Muzani shi ma ya halatta mace mai al'ada ta zauna, al-muksa fil masjidi, jawazul muksi fil masjid, sun halatta a zauna a cikin masallaci. Ibn Hazmin al-Andalusi shi ma yana da ra'ayin raunana wannan hadisin da ya hana mace ta zauna a cikin masallaci, cewa hadisin da'ifi ne, yana da wannan ra'ayi. Kuma Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna shi ma ya kawo waɗannan maganganu. Daga cikin malamai waɗanda suke na zamani akwai Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, shi ma ya tafi akan halaccin mace mai al'ada za ta iya zama a masallaci ko wa'azi ko sauraron wa'azi ko wani uzuri. Wallahu ta'ala alam. Ina jin wannan shine tambayar ta ko? Sannan ta ce wani menene ba za ta yi ba na bauta bayan sallah da azumi? Ba za ta yi dawafi ba. Eh, ba za ta yi dawafi ba, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi dawafi ba. Sannan kuma kusantar miji, alaƙa ta auratayya, shi ma ba za ta yi ba. Waɗannan su ne abubuwa masu girma da ba za ta yi su ba a lokacin tana cikin jinin al'ada. Amma za ta iya yin hajji, za ta iya aikin hajji, yawwa, saboda hadisin da annabi ya ce wa Nana Aisha, if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra Allah tatufi bil bait, ki aikata duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa, dawafi ne kawai ba za ki ba.
Sauran duk aikin hajji, tafiya Mina, Arfa, Muzdalifa, tsayuwa Arfa, zaman Mina, duk mace mai al'ada duk za ta iya yi, tana cikin jinin al'ada kawai, da jifa duk za ta iya yi. Kawai abinda ba za ta yi ba dawafi zagaye ɗakin Allah shine ba za ta yi ba. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mata da miji ne wai aka yi musu farraƙo. To an je wajen malaman addini masu warware sihiri, an yi sa'a, alhamdulillah mijin ya fara samun sauƙi, amma ita matar sai abin ya ɗan fara wannan kuma sai a gade har yanzu dai bata samu sauƙi ba. To shine ake gaya musu cewa wai an yi shirka a wajen yi wa yin sihirin. Shine suke tambaya wai su ma za su iya amfani da wannan shirkar wajen warware wannan sihirin, saboda abin ya ƙi warwaruwa. Shine suke tambaya da laifi in sun yi amfani da shirka wajen warware wannan sihirin.
To abu na farko dai, mutane su gane cewa yanzu ana cikin fitina, a lokaci ne da mutane sun kware da tsafi da sammace-sammace. A tsafi tsakanin raba miji da mata, a tsafi tsakanin mai gida a kasuwa da yaransa, a yi ƙoƙarin raba mai gida da 'ya'yansa, a raba tsakanin amini da amini, da dai sauran abubuwa dai. Allah ya sauwaƙe. Duka waɗannan abubuwa ne, ɗabi'u ne waɗanda ba su da kyau. Kenan mai mutane kamata su yi? Azkar. Su rinka kulawa da azkar da ambaton Allah, zikirin safe, zikirin yamma, da yawaita karanta addu'o'i waɗanda suke na neman tsari ne ga mutum musulmi. A koma cikin littafin Hisnul Muslim zai taimaka, da kuma littafin addu'a wa ruqa min alkitabi was sunna. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, lalle za a iya mutum sihiri, kuma an yi sihiri. A farraƙu ɗin, abin da ake nufi da farraƙu, wato yufarriquna bainal mar'i wa zawji, shine Bahaushe ce farraƙu. Sammu da ake dan a raba tsakanin miji da mata yana iya faruwa. To abin da shari'a ta ce idan an tabbatar da sammu ya faru, abin da shari'a ta ce shine idan an tabbatar da sammu ya faru, to sai a bi hanyoyin da shari'a ta bayar na warware sammu, na warware sihiri. Menene waɗannan hanyoyi wanda shari'a ta yadda da shi? Shine a nemi ganyen magarya guda 7, a niƙa su, su niƙo tsakanin duwatsu guda biyu, wana dutsen niƙa ko turmi na ƙarfe ma ba laifi in ba a samu dutsen niƙa ba, a niƙe su ƙwaya 7 ganyen magarya. Sai a samu ruwa wanda zai isa wanka da sha, sai a zuba ganyen, a karanta a waɗannan ayoyi, ayoyin da suke magana akan lalata sihiri, wata ba'u matar lushayatin ala mulki Sulaiman zuwa ƙarshe, amana rasulu zuwa ƙarshe, ayatul kursiyu zuwa ƙarshenta. Sannan a karanta wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. A karanta wannan ayoyi, sannan a karanta ayoyin qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun har zuwa ƙarshe. A karanta wasafa ci safa a har zuwa duhura. A karanta a qul ya ayyuhal kafirun, a karanta qul huwallahu sau 3, a karanta falaki sau 3, a karanta nasi sau 3, a karanta fatiha sau 1 a cikin ruwan gaba ɗaya. To sai mutum ya zo sai ya kurɓa ya sha, sannan ya shafa a kansa, ya wanke kansa sau 3 gaba ɗaya kan kenan, sannan sai ya wanka da shi, amma ba a wuri wanda yake na najasa ba, ba a ban ɗaki ba. Sai mutum ya cire kayan jikinsa ko ya bar ɗan tofi ko ɗan pant ko gajeren wando, ya wanke jikinsa. An so a yi wannan wankan sau 1, sau 3, sau 5, sau 7, wuturi dai, har zuwa lokacin da ake ganin an samu waraka. Da yawaita karanta suratul baqara, da yawaita karanta falaki da nasi, duka waɗannan hanyoyi ne na warware sihiri na sunna da shari'a ta yarda da shi. Na'am, a ciki mai tambaya na cewa wai an yi shirka. Dama an yi shirka mana, an yi kafirci. Dole idan an zo za a yi tsafi, za a yi farraƙo, za a yi shirka. To ya za ku zo ku warware shirka da shirka?
Kuma magana cewa ya ƙi warwarwa ba haka ba ne. Dole ne idan mutum ya yi addu'a yanzu yanzu sai Allah ya karɓa. Shi namijin watakila Allah ya karɓa, na mata kuma sai a ta haƙuri. Ku daina cewa ya ƙi warwarwa. Ai shi Allah ba a masa tilas, kuma Allah ba a sa masa lokaci akan addu'arsa. Idan an roƙe shi a sa mai lokaci a ce dole lokaci kaza, a'a, sai dai a jira sauƙi a hankali a hankali a hankali a hankali. Da haka haramun ne a yi wannan, kamar yadda ya zo a cikin Kitabu Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya yi magana akan hukuncin warware sihiri da sihiri cewa haramun ne. Kar a je a warware sihiri da sihiri, la ya juzu, haram ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi saurayi ne ɗan shekara 28, ya ce a baya ya kasance yana aikata istimna'i da kuma kallon fina-finai na batsa, ya ce amma ya tuba kusan shekara ɗaya kenan. Ya ce amma abin ya janyo masa cututtuka kamar, ya ce basir, sanyi, ciwon baya, ciwon ƙafa, ulcer, rashin kuzari, ya ce da depression, ya ce har ma da matsalar aljanu. Ya ce amma yanzu yana ta ruƙiya da sallar dare da karatun Ƙur'ani, yana so malam da sauran 'yan uwa su taya shi addu'a ya samu ya daina, kuma dai yana so a taya shi da addu'a ya aure kamar kowa, sannan kuma yana so a malam ya ƙara jan hankali akan wannan ɗabi'a.
To Allah ya yi masa, Allah ya sa tubansa, Allah ya karɓa. Abin da ake nufi da istimna'i shine abin da suke cewa wai sabulu. Menene sabulu? Mutum ya rinka wasa da gabansa, istimna, har ya fitar da mani. Ya yi ta wasa da gabansa har ya fitar da mani, saboda yana da sha'awa, bari ya dabara da zai cire mani don ya ji daɗi. Wannan haram ne, bai halatta ba.
Ko namiji ko mace.
Ko namiji ko mace. Ita mace tana sa ɗan yatsanta ta yi ta wasa da shi, shi namiji kuma yana ta wasa da gabansa ko ya sa ma a yi masa. Yan luwaɗi ma suna yi, masu luwaɗi suna yi. Wani ba shi yake istimna'in ba, zuwa zai kwanta kawai wani ya taimai wasa da gaba har sai ya zubar da mani. To wannan duk munanan ɗabi'u ne, ba su da kyau, kuma haram ne kamar yadda malamai suka bayar da fatawa. Kuma masana na zamani, likitoci na addinin musulunci sun faɗi duk wannan cututtukan da yaron ya faɗa cewa mai yin istimna'i, mai wasa da gabansa da hannunsa, yana iya gamuwa da waɗannan larurori da cututtuka har ma da ƙari. To babban illar ma shine rashin haihuwa. Zai zo idan ya girma ya auren ma, in ba lalle Allah ya taimake shi ba, bai da kwaikwaye masu ƙarfi da zai iya samar da ɗa tsakaninsa da matarsa, saboda ya kashe ƙarfin, ga kuma kashe namiji, ƙarfin namiji gaba ɗaya. Mugun zunubi ne, laifi ne wanda yake bai da kyau, kuma sha bayani a karatuka mutane su nisanci wannan. Maganinsa shine jin tsoron Allah a matakin farko, na biyu cire son zuciya a mataki na biyu, na uku kuma mutum ya ƙoƙari ya aure don ya je ya biya buƙatarsa ta sunna. Na uku ko na huɗu, a nisanci masu yin wannan mu'amalar, don akwai ƙungiya da ake samu ta masu yin wannan abu. A junansu suna tattaunawa, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Allah shiryar da su ya kare mu gaba ɗaya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai shawara yake nema, mahaifinsa ya kama ya kai wata mata gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Yan gidansu lokacin ba sa nan.
Inna lillahi wa
To wai har sai ya yi masa bidiyo. Ya yi bidiyon mahaifin nasa yana fita da yarinya ko yana shiga da ita da ya ɗauka a ciki, ya ɗauka a bidiyo. To shine yake cewa yanzu shi aure yake sanye.
Shiwa?
Shi yaron.
Na'am, na'am.
So shine yake cewa wai zai tura mahaifinsa wannan bidiyon. Sai ya ce masa gaskiya fa shi to ya ɗauke masa wasu nauye-nauye na auren, na hidindimin aurensa.
Inna lillahi wa inna
Ba haka ba kuma to kina ga yana so zai tona mahaifin nasa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'ana ya riƙe mahaifin nashi ransom kenan, zai yi amfani da bidiyon mahaifinsa ya biya masa buƙatunsa, in ba haka ba ya tona.
Inna lillahi wa inna
Mahaifin ya ce ya kai shekara 65.
Me?
Wallahi haka ya faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato injiniya, wannan fatawa tana daga cikin mafiya ƙazantar fatawa da muka ci karo da ita a cikin irin wannan zamanin. Na farko dai, ɗan uwa mutanen duniya da kuke jin mu gaba ɗaya, ku ji wannan. Ɗa ne ya kama ubansa da matar banza, ya kama shi ido da ido ya gan shi.
Kuma wannan mahaifi ya kai shekara 65. To kuma wai ɗan ya yi ɗan bidiyo, kai ga fitina, ya ɗauki hoton ubansa da yarinyar da shigowanta ko da fitanta, kuma ya ajiye, kuma yana so ya amfani da wannan bidiyon a matsayin makami ya karɓi wani abu a gurin ubansa. To amma ba za mu munanta masa zato ko mu faɗi wata magana a kan shi ba, tun da ɗan uwa ne ɗalibi yana bibiyan mu a karatukanmu. Muna kyauta zaton tunda har yana zama ya ji wannan shiri ya turo mana da fatawa, wala Allah yana neman shirya ne. Dan uwa, mahaifinka ya yi kuskure tabbas, amma Allah baya so bayyana barna. La yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Ka yi kuskure ka ɗauki hoton ubanka, ka ɗauki hoton ubanka a wayarka yana alfasha. Ka yi kuskure, ka yi rashin hankali, ka yi dabbanci, ka yi rashin tunani. Ina jiya maka tsoron wataƙila kafin ka mutu in ba sa aka yi ba Allah ya jarrabe ka da wannan tsiyar, kai ma ɗanka ya zo ya maka. Ina jiya maka wannan tsoron. Ta wani yake cewa wai wani dattijo ne, dattijo ne fa, yana da ɗa, ɗan ya girma ya haifi ‘ya'ya samari, kenan jikokinsa.
Jikokin dattijo.
A gabansa sai jikokinsa sai suka zo, wani daga cikin jikokin sai ya zo yana nuna wa uban hannu. Mana ɗa ne yake nuna wa ubansa hannu yana ja masa kunne. Sai uban yake cewa ni kake nuna wa hannu? Sai ɗan ya rungumi uban ya ɗaga shi sama, ya buga shi, ya ɗauko hannu zai dake shi. Sai kakan ya ce kar ka yadda ka dakan mun ɗa, ka ƙyale shi, ni ma ka da ni yayi bai dake ni ba. Ka ku gane bayanin?
Na gane.
Kakan yake cewa kar ka yadda ka dakan mun ɗa, tunda ka ɗaga shi sama ka buga shi, to ba shi haka, ni ma abin da ya mun kenan. Kamata dinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Me yasa na kawo wannan? Duk ɗan da yayi wani abu na rashin mutunci da rashin arziki wa ubansa, to ya rubuta ya ajiye, ko ubansa ko uwarsa, ya rubuta ya ajiye kafin duniya ta tashi, kafin shekarunsa ya ƙare, sai Allah ya nuna masa wannan baƙin cikin. Su matsalar iyaye, in nace matsalar iyaye, wato damuwa idan mutum ya tozarta iyayensa, Allah bai fiye barin wannan abun ma wai sai a kiyama ba. Tun a duniya Allah yake tozarta mutum. Ka gaya wannan ɗan uwa ya je ya goge bidiyon nan. Kuma zalunci ne ka yi amfani da saɓon da Ubangijin ubanka ya yi, ba ka yi masa addu'a ba, ba ka nuna damuwar ka a kai ba, ka amma ajiye cewa za ka yaɗa a duniya in bai baka kuɗi ba. Zai takin ɗinsa ransom, cewa a bashi wani kuɗi, ko uban ya bashi kuɗi ko ya saki wannan bidiyo. Yana ga iya rashin mutunci da iya rashin imani kenan ya ƙare a gurin wannan ɗa idan ya aikata haka. Za ka samu kuɗin aure ba sai ka wulaƙanta ubanka ba. Za ka samu kuɗin aure ko ubanka bai baka ko kwabo ba. Da haka haram ce kan haram ka yi. Haramun ne kai ɗaukan hoton ubanka, sannan kuma haramun ne ka ce za ka yaɗa wannan hoto in ba ka ba ubanka ya baka kuɗi. Yanzu kai in ka haihu ɗan halal ne kai, yanzu za ka iya ɗaukan hoton bidiyon ubanka yana albasha ka yaɗa a duniya? Za ka iya? Anya ko ubanka ne? Anya shi ya haife ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka yi, kar ka yi, kar ka maimaita wannan. Manzo Allah ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, yace ku aikata wa ƴan uwanku irin abin da ku kuke so a yi muku, ku kuma guje wa ƴan uwanku abin da ku ba kwa so a yi muku. Ka maza ka goge wannan bidiyo, Iya abin da za ka yi wa babanka, kai mai nasiha, ka ce ji tsoron Allah, kuma kaka sake gaya kowa wannan magana. Allah kiyaye. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta fara azumin sitar Shawwal, ta yi guda uku, kafin ta ankara sai aka ce ai wata ya ƙare. To shi ne aka ce mata ukun da ta yi wai ta yi su a banza, ba ta da ladan ko kwabo. Kuma ita tana ana bin ta bashi, an ce mata kuma ba za ta iya mayar da su na bashin da ake binta ba. So shine take son ƙarin bayani.
Ita ibada da mutum ya yi ta a daidai a shari'a ba a ce aikin banza. Wannan rashin ladabi ne mutum ya bauta Allah a ce aikin banza. Tunda ta yi azumin nan na sitta Shawwal ɗin nan a cikin watan Shawwal.
Ta yi uku.
Ta yi uku kuma tana da niyya ta yi. Ai Allah yana ba mutum ladan abu ko da bai kammala shi ba. Da haka kyakkyawan niyyanki Allah zai baki ladanki ko da baki samu kika yi guda ukun ba. Wannan fatawa da aka baki cewa kin yi aikin banza ba fatawar malamai ba ne. Amma gaskiya ne ba za ki iya juyar da su a matsayin farilla ba tun da niyyar nafila kika yi. Da haka Allah zai baki ladanki a bisa gwargwadon niyyarki. Akwai malaman da ma wasu sun ba da fatawa ma za ki iya yin su a wani watan tun da kina da wani uzuri karɓaɓɓe. Wasu daga cikin malaman sun faɗa, illa iyaka dai an fi son a yi azumin sita Shawwal a cikin watan Shawwal. Ita ce fatawar da ba ta da wani ƙura ko datti a kanta, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana son ƙarin bayani akan wani application na waya ne wai 1xBet. Wai ya ce kamar game ne da ake sa kuɗi akan ƙwallon ƙafa sai a yi amfani da shi a samu kuɗi. To wani lokacin ana iya faɗuwa kwata-kwata kuɗin da ka sa ma ka zo ka yi asararsu. Abin dai kamar caca ne. Ta ce ita kuma mai gidanta ba shi da aiki da ya wuce wannan. Yana sa kuɗaɗe sosai, in ta ce haramun ne sai ya ce wai a'a wallahi wannan ba wani abu ba ne. Shine take so a ja hankali.
1xBet caca ne, 1xBet caca ne, haram ne. إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Allah ya lissafo da shan giya da caca da sauran abubuwa da mutane suke na jahiliya, ya ce rijis ƙazanta ne, haram ne, fashtanibuhu, ku ne sance shi. Wannan abin da ake na cacar ƙwallo, a yi ta sa kuɗi, in tim kaza ya ci ni ina da kaza, in tim kaza ya ci ina da kaza, haramun ne, caca ne. Kuma ki gaya mai gidanki yana cikin haɗari babba matuƙar bai daina ba. Kuma idan yana samun kuɗi da wannan yana ciyar da ku, to ya shiga layin wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami fa anna yustajabu la. Ya canja sana'a, ya daina ciyar da ku da haram, ku ci gaba da yi masa wa'azi da ja masa kunne. Mai gidanki caca yake yi, kuma ki gaya masa kin tambayi malamai haramun yake yi, caca yake, kuma ya daina, ya ji tsoron Allah, ya daina ciyar da matansa da haram, ya daina ciyar da 'ya'yansa da haram, ya daina ciyar da kansa da haram, kuma ya jira mutuwarsa in bai tuba ba. Allah shirya da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta kullum idan ya dawo gida ba shi da aiki sai kallon waya, ya shiga TikTok, baya dawowa ma sai ƙarfe 11 dare. So da ya dawo da ya ci abinci zai ɗau waya ya shiga TikTok, mata masu fidda tsiraicinsu zai ta danna musu like ne. Ta ce wannan like ɗin da ake danna ai tana ganin kamar ba su goyon baya ne da ƙwarin gwiwa. So shine aikinsa, ta ce tana bara addu'a kuma a yi nasiha.
Ubangiji ya shiryar da Allah ta'ala ya shirya miki da mai gidanki. Allah ya ɗora shi akan hanyar daidai, amma wannan fasikanci ne, batsa ne, kuma taimakon mabarnata ne. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku taimaki junanku akan bin Allah da da'a da kuma tsoron Allah, amma kada ku taimaki junanku akan abin da ya shafi saɓon Allah da wuce gona da iri da zalunci. Kallon tsiraici haram ne, ko a waya, ko a fili, ko a jarida, ko a magazine, ko a talabishin, ko a YouTube, ko a TikTok, ko a Facebook, ko a ina ne. Kallon tsiraici sunansa tsiraici.
Ina jiya masa tsoro mai gidanki kada wannan wayar ta zama dalilin shigansa wutar jahannama. Ina jiye maka tsoro ɗan uwana kada wannan waya ta zama ita ce jagorar da za ta kai ka wuta. Waɗanda suke rufe ɗaki suna kallon tsiraicin mata, wallahi, wallahi Allah bai zai ƙyale ku ba, kuma kuna aikata laifi. Waɗanda suke keta dokar Ubangiji ba sa jin tsoron Allah, ba sa kunyar Ubangiji a cikin duhu ko a fili ko a ɓoye. Mutum ya zo gida cikin iyalinsa a gaban matarsa yana kallon tsiraici, yana danna like, ya goyi baya, ya so kenan, ya aminta da wannan. Wannan laifi ne ba ƙaramin laifi ba. Kuma mai gidanki sai fa Allah ya tambaye shi, ki ci gaba da yi masa nasiha, a ci gaba da yi masa addu'a, Allah shirya da shi, Allah gane da shi, amma ba daidai yake yi ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya sake ta saki uku. Suna zaune bayan sati 2 sai ya fara shigowa ɗakinta kuma. Sai ta ji tsoro, sai ta yi fatawa a wajen malamai, sai aka kirawo shi, sai ya ƙaryata ya ce shi bai sake ta ba. Sai suka ce to tunda haka ne yanzu ita matarsa ce. To ita kuma ta ce gaskiya ta saku. To amma dai yanzu tunda suka koma kusan wata 3 ba ta ba shi haɗin kai ya yi alaƙa aure da ita. Shi ne take neman shawara.
To, ban sani ba, ya kamata da ta yi bayanin ya aka yi aka saki uku. Wannan fatawar muna neman ƙarin bayani a kanta. Yaya aka yi aka yi saki uku? Sai ta ce mana sakin farko kaza ne, saki na biyu kaza ne, saki na uku kaza ne. Idan lokaci guda ya ce ya sake ta saki uku, to ba ta saku saki uku ba, ta saku saki ɗaya ne, kamar yadda mun sha yin bayani dangane da fatawoyin malamai, Allah ya musu rahama. To matsalan mata shine malam, yanzu kaga ta ba da wannan fatawar a dunkule. To wataƙila akwai wani abu a ƙasa.
Daban-daban ne ina ga sakin ai. Daban-daban.
Ta yi bayani ne?
Eh.
Daban-daban saki uku.
A na ukun ne. So sai aka zo aka yi jayayya sai ce shi bai yi.
To shikenan. Babu damuwa, idan ma daban-daban ne an yi na uku ɗin. To ya kamata ta faɗi yaya aka yi na ukun. Ya ba ta takarda?
Ba takarda.
Ko bai ba ta takarda ba? Idan ya ba ta takarda a matsayin shaida, to wannan dole sai an zo wajen alƙali. Shin shi ya rubuta takardar ko ba shi ya rubuta? Zai iya yiwa ta rubuta ko wani ya rubuta. Malamai Allah musu rahama, Allah ya saka musu alkhairi, malaman fiqh sun yi bayani akan tabbatar da saki yana hannun miji ne ba hannun mata ba. Miji ne igiyar aure take hannunsa, da haka shine zai ce ya tsinka igiyar, kuma shine zai ce bai tsinka ba. A lokacin da ba a samu dalili ƙarara ingantacce da ya tabbatar da mai gidanki ya sake ki ba, ba mu da dalili, ba mu da hujja, ko da ke da shi ne a ɗaki ya gaya miki cewa ya sake ki, to ai dole a zo a ba da bayani don a gina hukunci na shari'a akan sakin. To sai kuma ya zo ya ce a'a shi bai sake ki ba. To ai baki saku ba, tunda ya ce bai sake ki ba. Me dalili? Babu dalili. Amma da ya rubuta, ko wataƙila ya kafa shaida bayan ya ce ya sake ki, ya kafa shaida wa babanki ko wani ɗan uwanki ko na makamancin wannan, ya ce ya sake ki, to kin ga akwai hujja, akwai dalili. To wannan gurin kin saku. Da haka idan har haka ne, lalle karki ba shi haɗin kai kuma karki yadda. To me ma ya mai da ke gidan? Tunda kin yadda kin saku saki uku, me ya kai ki gidan har da zaki ce kin yi wata uku ma baki ma ba shi haɗin kai ba? Tunda kin riga kin san kin saku. Yanzu ma a cikin fatawar ma kin ce ke kin saku. Tunda kin tabbatar kin saku, to me ya mai da ke gidan? Kenan komawa da kika yi gidan wannan shi kansa yana nuna akwai ke kanki kina shakka akan tabbatuwar sakin kin saku ko baki saku ba. Dan haka lokacin da mace ta yi da'awar mijinta ya sake ta, to ba maganar mata ake ɗauka ba, ana ɗaukan maganar miji ne. Amma idan mace ta zo da hujja da dalili ingantacce wanda alkali zai iya dogaro da shi, to ana tabbatar da sakin saboda wannan hujjar ta tabbata, ba za a iya canja ta ba.
Da zai kamar misali ya riga ya ce ya sake ta, ya kafa hujja, ya rubuta takarda, bayan ya gaya mata ya sake ta kuma ya ce ya fasa ba. Ba zai yi ba. An fahimci wannan? To sannan idan maganar idda ne kuma, in miji ya ce ya dawo da matarsa, sai ta ce ai na gama idda. To a nan gurin ba maganar miji ake ɗauka ba cewa ai ta dawo idda, a'a, ai shi baya idda. Maganar ita matar ake dan ita take zubar da jinin. To kenan a gane wannan, miji ne yake tabbatar da yayi saki ko bai yi ba, sannan mata ita take tabbatar da ta yi idda ko ba ta yi idda ba. Za mu so ta daɗa ƙarin bayani ko da zuwa sati mai zuwa, ta turo da bayani ko da a private ne ta kira ka taimaka bayani saboda a daɗa haskaka mata. Ban ce ki koma ki ci gaba da zama da shi ba, sannan kuma ban ce kar ki koma ba, saboda ba mu san yaya haƙiƙanin yadda sakin ya faru ba. Amma dai cikin jawabai na san za ki samu waraka insha Allah, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana samun saɓani da mijinta, to ta ce wani lokacin sai ta dinga jin rayuwar duniya ta fita daga ranta, sai ta ji kamar mutuwa za ta yi, sai ta dinga jin faɗuwar gaba. To abin da ya fi damunta, ta ce wai sai ta dinga jin zuciyarta, abin da yake ya fi damunta shine wai zuciyarta tana saɓa wa Allah, tana yin wasu tunani na Allah da manzon Allah marasa kyau, sai ta ji kamar ta fita daga cikin musulunci, ta ji kamar ta kafirta. Ta ce wani lokacin ma tana so ta tashi ta yi sallah amma kasala da wannan ba ta iya bari ta tashi. Shine take so malam ya ba ta shawara da addu'a ko wani laifi ta yi wa Allah.
To duka wannan kunshin gaba ɗaya da ta turo alamu ne ya nuna cewa matan nan ba ta da lafiya, tana da aljanu a jikinta, shafan aljanu. Dan alamu ne waɗannan gaba ɗaya na shafan aljanu. Idan aljani ya shiga jikin mace zai iya sa mata kunci a rayuwar aurenta, ta ci jin damuwa, aka ji mace tana kamar za ta kashe kanta. Sannan kuma abin da ya daɗa gaskatawa wannan larurorin da ta kawo na ƙarshe, cewa ba ta son sallah ko ba ta son kaza ko ba ta son kaza ba ta son kaza. Kawai wannan mata ki je ki nemi malaman ruƙiya su taimaka miki da addu'o'i, ki je ki ta akwai shedanu da aljanu a jikin, kuma kar ki kashe aurenki, ba ki da lafiya ne. Ban ce mijinki baya cutar da ke ba, ban ce baya bata miki ba, ban ce kuma baya zaluncan ki ba, amma fa wannan akwai alamu masu ƙarfi da ke nuna akwai shafa aljanu a tattare da ke. Sai ki je ki nemi malamai su taimaka miki da ayoyin ruƙiya da addu'o'i da su habbatu sauda da zaitun, ai ta sha, ai ta karanta suratul baqara, ana tawassuli da shi, ana neman waraka, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa duk sanda za ta tambayi mijinta kuɗi ko wani ko kayan abinci ko dai wani abin buƙatuwarsu na yau da kullum, zagin duniyar nan sai ya mata, ya zazzage ta a gaban yara, sai ta daina tambaye shi, sai ta tura yaran ta ce su tambaye shi. To hakan ma dai ya ta zage-zage, ya ce a daina tura masa yara. Ta ce zagin da ya mata na ƙarshe ma shi ya fi damunta. Ya ce mata jahila, ya ce Allah ya tsine mata kuma. Sannan ya tafiyarsa wajen sati 2, matafiyi ne, ko kiran waya babu. Ita ma dai to ba ta iya kiransa saboda abin ta ji abin ya shiga ranta, ta ji ba ta son zama da shi. To kuma da ta kira babanta ta masa bayani, sai ya ce wai ita wace ce da ba za a zage ta ba, ai an zagi ma'aikin Allah ma. To wai ta yi haƙuri. To wallahi dai ita yanzu ba ta son auren masam, shine take so malam ya ba ta shawara.
To na farko muna addu'a wannan miji naki Allah shirya da shi ya gyara masa halinsa. Baya cikin ɗabi'a mai kyau, baya cikin ɗabi'a ƙwarai a ce mace ta tambayi mijinta abin da yake wajibi ne a kansa ya bayar na ci da sha, ya rinka mata zagi, kuma zagin a gaban 'ya'yanta. Yanzu kaga wannan yayi irtikabin wato laifuffuka zunub daban-daban. Na farko dai akwai zunubin ƙin ciyar da iyali. Na biyu akwai zunubin tozartar da iyali da zaginta a gaban 'ya'yanta. Na uku akwai lalata tarbiyyar 'ya'yansa, in abin da ta faɗa haka ne haka yake yi. Abu na huɗu, lalle babanki ya yi kuskure in haka ya faɗa. Kuma ina kira ga iyaye, wannan ɗabi'a da kuke da ita, a zo ana cin mutuncin 'yarka a gidan aure, Ana tozarta ta, ana zagin ka kai uban, ana zagin ta ita da iyayenta. Wai ka ce ta tashi ta koma haka kawai ba tare da kun kira mijin nan kun ja masa kunne, kun nuna masa lalle yarku tana da mutunci, tana da kima, kuma zaman aure ba zaman bariki ba ne, ba na rashin mutunci ba ne ba. Wallahi kuskure ne. Mun sha faɗa muna maimaita, da yawa daga cikin iyaye su suke tozarta 'ya'yansu a gidan aurensu. Ba inda shari'a ta ce dan ka ɗauki 'ya ka ba wa mutum ka bari a yi ta azabtar da ita. Yanzu in ta tashi hawan jini ya karta, baƙin ciki ya ƙullace ta, ta faɗi ta samu heart attack, ta faɗi ta mutu, me za ku yi? Ba ku mai da 'ya'yanta marayu ba? Wannan baba naki in har haka ne abin da ke faɗa ya yi bai kyauta ba, kuma gaskiya ya aiki da jahilci. Kina da hakki a matsayinki na 'yarsa, an ci mutuncinki, an zage ki, an tozarta ki, kuma akan kin nemi hakki na abinci da sha, kuma wai baban ke ce wai kewaye da ba za a zage ki ba. To irin wannan ne wallahi injiniya an ba su ba sai ka ji ta ɗau makami ta kashe mijin. Ba haka suke ba, suna ta kashe mazajen. Kuma na gaya muku yawanci duk matar da ka ji ta kashe mijinta a Najeriya, wala ba a kashe ta. Ba wata kotu da ake zuwa a kashe ta, haka ake barin su a shiriritar da zancen kawai. Yanda ka san goyon bayan su ake ci ta kashe mutane. To bakin ciki in ya kullace mace irin wannan, wallahi sai ka ji ta yi ko ta karkanta ko ta je ta kashe shi. Ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Kuma ya zage ta, ya ci mutuncinta kurin akan ta ce a ba da kuɗin cefane ko wani abu. Sannan kuma ta tura 'ya'ya ya kora. In har haka ne ko ya zaga, in har haka ne abin da wannan mata ta faɗa, lalle wannan miji nata ba mijin kirki ba ne, kuma gaskiya yana da ƙarancin tausayi. A gaggauta kiransa, a yi masa nasiha, a ja masa kunne. Kuma idan bai gyara ba, in har haka ne abin da ke faɗa, ba laifi ba ne don kin kashe auren nan, ki nemi wani mijin wanda ba shi ba. In har haka ne.
Ta ce yana da marufin asiri, har zuwa ake mata godiya ita kanta.
To Allah sauƙi, Allah sauƙi. Ni dai a fatawata, karki yadda ya ci gaba da zagin ki yana cin mutuncin ki. So yake ki mutu da yunwa, to bara a tambaye shi ba, shi waye da bara a tambaye shi ba. To kaga matsalar yanzu haka, wadatar da yake da shi shine iyayen suke ganin wani girmansa ko suna jin nauyin su mai magana saboda yana da rufin asiri. Zai jefa yarsa cikin bakin ciki. Ki ci gaba da tambayansa duk zagin da zai miki, kuma ki ci gaba da tura yara duk zagin da zai musu. In bai baki abinci ba, bai baki abin sha ba, ki gaya mai, Alhaji in ka fita wallahi zan fita. Saboda ai ba za ki zauna yunwa ta kashe ki ba. Malamai sun ce duk matar da ba ta da abinci a gidanta, mai gida ya kama hanya ya fita, ba ta da hanya da za ta fita da ta nemo da hanya ta halal. Wallahi wato wani abun wato bakin cikin ma yana yawa wallahi. Allah ya sauke kawai.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi malamin asibiti ne. To wasu mata da miji ne suka zo suka same shi, suka ce wai matar konika take yi. Idan ta haihu kafin a yaya yaro wani cikin ya samu. Suka ce yanzu haka mata tana da ciki kuma yaron bai isa yayi ba. Suka haɗa shi da Allah wai a zubar da cikin. Ya ce kuma cikin ya kai wata 5 ko 6. Wai daga ƙarshe dai suka ci ƙarfinsa aka aikata hakan. To shine ya ce wallahi tun lokacin har yanzu abin yana damunsa, yayi nadamar hakan. Shine ke tambaya wai akwai azumi akan shi ne in ka fara?
To ina kira ga likitoci, ina kira ga nurses, ina kira da masu kemis kemis, da duk wanda ake kai masa matsala ta zubar da ciki, wallahi ku ji tsoron Allah. Ina maimaita, ina kira ga likitoci, ina kuma nasiha ga likitoci da kuma masu kemis kemis, da waɗanda suke da alaƙa da nurses nurses, waɗanda suke da harka ta zubar da ciki. Wallahi ku ji tsoron Allah akan zubar da ciki da kuke yi, sunansa kisan kai. Ba koyaushe ake zubar da cikin mace ba. Na'am, akwai wani yanayi da ana iya zubarwa, amma ba koyaushe ba. Wannan saƙon farko kenan. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kawukanku, Allah mai tausayi ne gare ku. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq.
Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan wala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Duka waɗannan ayoyi, wala taqtulu wala taqtulu, kisan kai ne. Shi ɗa jariri da yake cikin ciki, kamar ka kashe wani a waje shine daidai, shi ma ka kashe shi, ka hana shi zuwa rayuwa, ka je ka bunka masa wata guba, guba ne ai ake sa mai, ya radaddage ya zube ya zama jini. Kai me za a baka wannan likitan? Kai wannan mai kemis me za a baka? Ka je kai kisan kai. Haka kurin wasu mata jahilai ko su je su yi zina ko su je su yi barna. Wani ma zuwa zai zo ya ɗauko da yarinya ce fa lalata ta yi. Babu wani tambayan takardar certificate ɗin ɗaurin aure, babu binciken a ina suke. Kowaye ma in ya zo da mace da lullubi kawai ya ce a zuba musu cikin, watakila yi mata ciki fa yi. Kawai sai su zo su zubar. Waɗannan mutane suna buƙatar wa'azi wallahi. Suna buƙatar a faɗakar da su. Abu na biyu, haihuwa ta kunika shine haihuwa akai akai akai, wannan bai nuna ba a ɗauki wani ciki, wannan bai nuna ba a ɗauki ciki. Yaushe ne mai haihuwar kunika ya halatta ta zubar da ciki? Shine a lokacin da likita ƙwararre, ba mai kemis ba fa, ba fa wani nurse ba, ba mai shagon allurar zubar da ciki ba, ƙwararren likita wanda ya san harkar mata da harkar ganik da harkar abin nan ɗaukan ciki da sauke shi da larurorin cikin mace, ya auna ya duba cewa wannan cikin da matar take da shi da wannan jaririn da matar take da shi, shin ba zai yiwu ba za ta cutu ko kuma ɗan jaririn zai cutu idan aka ci gaba da riƙe ciki? Idan ya tabbatar, likita mai tsoron Allah, haka malamai suka ba da fatawa, idan likita mai tsoron Allah kuma mai ƙwarewa ya ba da wato wato ya ba da hukunci cewa lallai in aka bar matan nan da wannan ciki da ta ɗauka, to ko dai ɗan da take shayarwa i mutu ko ita ta mutu, ko kuma ɗan da take shayarwa i cutu i galabaita ko ita ta cutu ta galabaita. To kaga nan recommendation ne na likita ƙwararre gogagge mai tsoron Allah ya bayar. To a lokacin ya halatta a je a yi abin da za a yi, a zubar da wannan cikin, idan an tabbatar da zubar da cikin ba zai sanadin mutuwar uwar ba. Dan su likitocin suna faɗa cewa akwai haɗari ga cikin da ya kai irin waɗannan watannin, wata wajen 6 ko 5, a je a ɗirka masa allura a ce za a je a zubar da shi, zai iya sanadiyan salwantar ran uwar. Kaga an kashe na ciki, an kashe ita uwar da take neman sauƙin, an bar ɗan jariri ya zama maraya. Da nan nake amfani da wannan dama nake kiran iyaye mata, ku ji tsoron zubar da cikin da ya watanni irin waɗannan, ku yi taka tsantsan. Sannan kar a je a zubar da ciki sai an yi fatawa wa malaman addini. Su ko malaman addini galiban ba sa ba da fatawan a zubar da ciki sai sun haɗa fatawarsu da hukuncin da likita ƙwararre mai tsoron Allah ya bayar. Don haka kunika, akwai likitan da yake ce min ai babu ma alaƙa da cikin da yake cikin ciki da kuma jaririn da ake shayarwa. Wannan wani haka ya gaya mun. Maganar ya sha ciki da ake cewa, ya ce babu wannan maganan wani wai shan ciki ko ya sha nono ya sha ciki ya ya ce a ana samun dai wasu larurori, laulayin ciki da matsaloli na ciki, wala Allah ya yi affecting, ya yi tasiri akan shi wannan jaririn da ake shayarwa, ko kuma ita rashin ƙarfin jikinta da lafiyarta a lokacin ba za ta iya ɗaukar larura biyu ba a time. Ta ɗauki larurar goyon yaro da shayar da shi, ta ɗauki larurar kulawa da jaririn da yake cikin ciki. Kaga aiki biyu ne, ga nono tsotsanta da ake yi, ga larurar yaro da matsalolinsa, da ga na ciki shi ma yana ci daga gare ta.
To ba kowace mace ba ne a lafiyar jikinta take iya ɗaukan wannan. To yayin da likita ya ba da conclusion cewa lalle za ta cutu ko ɗan zai cutu, to ya halatta a zubar da cikin, amma da sharaɗin in zubar da cikin bai zai zama da sanadin salwantar ita uwar ba. Don haka ni ba ni ne zan ba da fatawa akan haihuwar kunika cewa a je a zubar da ciki ko kar a zubar ba, sai an samu likita mai tsoron Allah in ya ba da doka da hukunci cewa ga abin da zai faru, to ba a maintaining, ba a ci gaba da renon na ciki na gaibu a hallakar da na waje. Na wajen shine ko dai uwar ko jaririn. A lokacin za a yi shekar da shi a zubar da shi. Akwai wasu maganganu da malamai suka faɗa dangane da zubar da ciki da irin watannin da a iya zubar da shi ko ba za a zubar da shi. Wani zama kuma insha Allah sai mai bayani, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. So shi wannan azumin da yake tambaya zai yi?
Ai ba kisan kai yayi ba, ai ba za mu ce yayi kisan kai a kai tsaye ba da za a ce yayi azumi ba. Eh, ai ijtihadi yayi, tunda dama ana yi, ai ana tunda sun gaya mai akwai larura ne. Da aka ya ginu akan wannan larura, watakila akwai tauke, watakila babu. Kuma yanzu kaga ma wannan yake nuna cewa shi kansa ma ai ba wai wani ƙwararren likita ne babba ba da yake zai iya ba da hukuncin a zubar da cikin ko ba za a zubar ba. Kawai dai shi dai ya iya ɗirka allura ne. Don haka Allah ya karɓi nadamansa kuma ya yafe masa in ya yi laifi da kuskure. Amma ba da wani azumi da zai akai. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tun aurenta bai wuce sati 2 ba, wai ta ɗau wayan mijinta za ta jona hotspot. Sai ta ga message ɗin wata ya shigo, suna chatting dai haka, alamu sun daɗe suna tare. Wai har sun yi magana ma za ta zo ta same shi.
Subhanallah.
Za a yi alaƙa, nawa zai biya ta, har ma ya amince duk zai biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ta ce sai hankalin ta ya tashi, amma bata nuna masa ba, sai ta daina ɗaukan wayansa. Sai bayan sati ɗaya sai ta ƙara gani wai matar kamar ta gayyace shi har ya je ma dai an yi an yi abubuwa.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna
So sai ta ɗauki namba wayar yarinyar daga baya sai ta tura wa mijin nata, sai take ce mata ya santa. Sai ce a ai shi bai ma ya santa dai, amma tsohuwar abokiya aikin ce dai, ba wani alaƙa da take tattare da su. To kusan wata 2 kenan yanzu da auren nasu, ta ce ta kasa samun nutsuwa. Kuma bata faɗa wa kowa ba, amma ko kallon mijin nata ba ta sanyi. Take so malam dan Allah wai ya bata shawara.
To Allah kiyaye, Allah sauƙi. Ina ba da shawara wa iyayena mata, in dai mazan wannan zamani ne, ku daina duba wayoyinsu. Kuma mijinki ko malamin addinin musulunci ne, ku daina buɗe wayoyinsu kuna dubawa. Iyayena mata, ku daina buɗe wayoyin mazajenku. Wala tajassasu, ku daina bincike da bin diddigi. In dai namijin wannan zamani ne, sai wanda Allah ya kuɓutar. In dai zaki buɗe wayarsa, sai kin ga abin da zai tayar miki da hankali, abin da zai tsoratar da ke. Wai suka ce shi kashi in a rufe yake, in dai yana lulluɓe yana rufe, to za ka yi ta harkokinka baka ma san da shi ba. Laifi yana zama laifi, ya zama damuwa ga mutum in ya san da shi. In baka san da shi ba kuma, addu'ar da kike da zama da kike da shi da amana, Allah zai baki kariya. Da baki je joni jonin hotspot din ba, da baki shiga har kika tsallaka ba, kika shiga abin da ba a saki ba, ai da baki gano barnar ba. Sannan kuma kika daɗa koma bayan 'yan satuttuka kika duba, sai kika barnar. Da baki duba ba, da shikenan kina zaman ki har Allah ya kawo lokacin da zai bayyana miki ƙarara ba tare da an ce kin yi tajassus ba. Shawara ce wannan. Shawara ta biyu, ki karɓi wayar tasa a gabansa, ki tabbatar masa da laifinsa tare da girmamawa. Ki ce wane ranar kaza da lokaci kaza kun yi chatting da wance, ga abin da ka ce mata, ga abin da ta ce maka. Bayan wannan lokaci kuma ga abin da ta ce maka, ga abin da ta ce, na gani a wayarka, in dai bai goge ba. Ki ce ina tabbatar maka wallahi matuƙar kai mai neman mata ne, matuƙar kana zinace zinace, ni ba matarka ba ne, kuma wallahi za mu rabu da kai. Ki gaya masa wannan, ki ce ba zan iya zama da kai ba.
In wata ɗaya ne aurenmu, in sati ɗaya ne aurenmu, in sati biyu ne, in dai kai mai cin amana ne. Don iya cin amana kenan wannan aure daga yinsa a ce namiji yana neman mata, ki ce wallahi ba zan zauna ba. Amma na baka dama ka tuba wa Allahnka mahaliccinka. Sannan kuma in baka daina wannan abun ba, to zan ɗauki maganar nan zan kai ta gaba. In ya tabbata wannan abun da ya mutumin nan ya cuce ki, ya cuce ki, ya zalunce ki. Kuma wannan injiniya shine abin da muke gaya mata, ku tsananta bincike kafin ku auri duk wanda za ku aura. ‘Yan mata da zawarawa, ku tsananta bincike, ku rinka bincike, ku tabbatar da addinin mutum kafin ku aure shi. Annabi ya gama muku aiki, sallallahu alaihi wasallam, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, ku aura masa ‘yarku. Annabi ya ce sai kun yadda da addininsa, sai kun yadda da ɗabi'arsa. To Allah ya kawo mu lokacin da yau auren nan haka ake yinsa, bincike ma ba a so a yi don kar a je a gano wani laifi. Kuma ya halatta a bincike kafin a yi aure. Yaya mutum zai ɗauki ‘yarsa da yi mata tarbiyya mai addini irin wannan yarinya mai tsoron Allah? A zahiri, ka je ka miƙa ta cikin ƙazanta. Yanzu wannan matar ya za a ta gan shi? Ai ba za ta gan shi da kima ba. Ba wani laifin da kika yi wallahi ba za ki gan shi da daraja ba. Kuma ni ina ba da shawara, ki je ki gaya wa iyayenki. Ki ce baba ga wanda kuka aura mini, ko baba ga wanda na kawo, na faɗa cikin jaraba ibtila'i. A kira shi, a zaunar da shi, ya yi alkawari, ya rantsuwa cewa ya daina. Kuma ki tafi da shi asibiti a je a gwada lafiyarsa, bai da tarkace a jikinsa, bai da ciwo a jikinsa. A tabbatar da lafiyarsa kafin ku ci gaba da alaƙar aure. Matuƙar abin da ke faɗa haka ne kuma kin tabbatar kina ga an yi wani abu, kar ki bari ku yi wata alaƙa ta sunna da shi sai an tabbatar miki da lafiyarsa, kuma ya yi alkawari ya tabbatar ba zai ci gaba da wannan ba, ku ci gaba da zama. Amma da zarar kin samu wani dalili ingantacce ya sake komawa, koma wajen waliyinki, koma wajen iyayenki, ki ce a raba ki da shi, ya sallame ki, kar ma ya zo ya tara miki 'ya'ya, ya tara miki matsala, ki gagara rabuwa da shi. Ya Allah ka shirya da shi.
Amin.
Allah ya ganar da shi.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutum ne bayan ya yi wankan janaba ya yi sallah, sai ga wani busasshen maniyi a wani ɓangare na jikinsa. Shi ne ke tambaya zai wanke wajen ne ya sake sallar ko kuma har wankan ma sai ya sake?
Ita wannan tambaya mai ahalari Allah ya ji kansa da rahama ya ba da amsa. Duk wanda ya tashi ya gama maniyi a jikinsa, to sai ya duba baccin da ya yi na ƙarshe. Wane bacci ne ya yi na ƙarshe? Daga nan kenan a wannan baccin ne ya fidda wannan maniyi, duk sallolin da ya yi daga wannan baccin su ne zai rama. Sannan zai wanke wannan maniyin.
Shi wannan ai ya riga ya yi wanka ne, wankan janaba. So da ya gama wankan ya yi sallah, so sai kuma ya ga maniyi a jikinsa busasshe haka, kamar
A jikinsa ko a jikin rigarsa?
A jikinsa haka, a wani ɓangare na jikinsa ya ce.
Kuma bayan ya yi wanka?
Eh, bayan ya yi wanka. Shi ne ke tambaya zai wanke wajen ne?
To in ya riga ya yi wanka, to kenan bai wanku ba ne. Babu laifi ba zai je wanke wurin tun da ƙazanta ne wanke, amma ba sai ya rama wata sallah ba.
Sallah ko wankan ba.
Eh, ko wankan ba, ba zai rama sallah ba, zai sake wankan ba tunda ai ya riga ya wankan. Kenan ya yi sakaci ne bai kula ya tsaftace wurin ba. Ƙazanta ne maniyya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa janaba ta same ta, tana dabta da ta yi wanka, sai jinin haila kuma ya zo mata. To shine take tambaya za ta yi wannan wankan janaban ne ko za ta bari sai hailar ta tsaya sannan ta yi wanka guda biyu, ta yi wanka ɗaya da niyya biyu?
Sai hailar ta ɗauke, sai hailar ta ɗauke sai ta yi wanka ɗaya da niyya guda biyu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa za ta je aikin hajji ne, so sai mijinta yake cewa wai zai kawo uwar gidansa inda take. Ta ce bai faɗa mata ba sai jiya, kawai yake ce mata ai idan ba ta nan zai kawo waccan. Kamar su ina ga ko a Ko a Legas suke dai, uwar gidan za a kai yanzu kawai inda take shi ne take.
To a nan asali kowace mace ta zauna inda take shine asali. Kowace mace ta zauna inda take saboda akwai abin da Turawa suke cewa privacy. Me privacy? Akwai sirriya. Akwai sirri da 'yan kayayyakinta na sirrinta, kayayyakin mu'amalolinta na gidanta. Bai kamata a ɗauko mata wata mace a shigar mata da ita a inda take ana nufin a ɗakinta ba. Idan ɗakinki yake nufi, idan kina nufin ɗakinki ne, falonki ne zai ɗauko uwar gidanki ya kawo miki, to gaskiya kar ki bari, tunda tana da gidanta dama. Tana da gidanta dama. To amma ku matsalan mata wani lokacin fatawar ku akwai dungu. Yanzu kaga cewa ta yi zai kawo mata uwar gidanta a inda take. Ba mamaki inda take babban gida ne, akwai wasu ɗakuna.
Akwai part part.
Akwai part part. Ba za mu gane ba. Da haka in akwai ɓangarori gidansa ne, ko da ku da sunan naki ne, sai a tambayi shi mai gidan menene uzurin da yasa za ka ɗauko uwar gidanka daga wuri kaza ka kawo ta nan. Yanzu misali watakila a sama da ƙasa ne, ita tana sama da komai da komai nata, ƙasa akwai wasu ɗakuna, gidansa ne, bai zai kawo matarsa bai abin nan? To wani lokacin dungu ne da su in sun zo tambaya, ba za su faɗi haƙiƙanin yadda abin yake ba. Da haka ita wannan sai ta yi bayani. In dai gidan da yalwa da komai da komai, to gidansa ne, a bashi ya dawo da ita, ya zauna da ita. Kuma abu na biyu, sai an tambaye shi me uzuri, me dalili. Malam, ba mamaki tana da 'ya'ya, ba mamaki yana ganin in ta tafi aikin hajjin nan aka bar gidan bata nan, gidan zai wulakanta. Ba mamaki mai gidan nan watakila wurin aikinsa ne nan, kuma shi yana ganin ba zai iya haƙuri ya zauna ba mata ba har ta je ta gama aikin hajjinta ta dawo. Malam, akwai uzurori da yawa da zai iya sa mai gidan nan ya dawo da matarsa gidansa. Sai dai muna neman ƙarin bayani.
Ta tafi, ta ce dama yau za ta tashi.
To Allah ya kai ta lafiya. Shikenan sai ki haƙuri. To da ba ta da ba ta da ba da sai ce ta kukule ɗakunanta. Allah ya kai ta lafiya. Sai ki haƙuri ki shagaltu da yin addu'a, Allah ba ku lafiya, zaman lafiya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, amma yana fifita ɗaya akan ɗaya. Ta ce da a gidan haya suke, amma ita an kama mata ɗayar, an kama mata mai kyau, ita kuma an kama mata mara kyau. Shine take tambaya dan ya adalci.
To, na farko dai ƙa'ida shine miji ya daidaita matansa, ya daidaita su a wajen ciyarwa, ya daidaita su a wajen sutura, ya daidaita su a wajen zama inda ya iko. Wannan shine ƙa'ida a shari'a. Da haka in an yi saɓanin haka da son zuciya ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba, to an yi zalunci. To amma shi ma wannan ɗin abin da yake faruwa shine ba mamaki ɗaya ta riga ɗaya zuwa. Wataƙila lokacin da ya auri uwar gidan yana da wadata da yalwa, yana da kuɗi, ya gina mata babban gida ko ya kama mata babban gida na kaza. Ita kuma yanzu da ya zo zai ƙara auren, ƙarfin da yake da shi a wancan lokacin yanzu fa bai da shi. To shari'a tana hukunci ma mutum ne da abin da yake da iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa mutum sai abin da zai iya, sai dai yana ƙarƙashin wusa ɗin shi, abin da yake da dama. To shi ma wannan zai iya yiwa wataƙila damar ce da ya same ta a wancan lokaci yanzu bai da wannan dama. Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Ba mamaki lokacin da yake zaune da uwar gidansa yana da hali, ya sai mata mota. Yanzu kuma ya zo ya yi ritaya, amma yana so zai ƙara aure. Sai ya auro amarya. Shikenan amarya sai ta ce ita ma sai an sai mata mota kamar yadda aka sai uwar gida. Ko kuma ta ce uwar gida ba za ta hau mota ba tunda ita ma ba ta da mota. Ai wannan ya riga ya wuce. Yanzu idan ya yi wa uwar gidansa lokacin suke zaune a tamfa guda 100 wataƙila da kaza da kaza, ya gyara mata gidanta, ya kashe mata miliyan kuɗi. Shikenan ke da aka auro ki yanzu sai ki ce sai kin kwatanta kanki da uwar gidan da ta daɗe ta yi shekaru da shi A lokacin yana cikin wadata, ya mata kaza, ya mata kaza, yanzu abin da ki samu shine rabonki. Allah bai zai kama shi da rashin adalci akan wannan ba, saboda ai bai da iko, bai da dama. Amma idan yana da iko, yana da dama, haka kurin ya bambanta tsakaninku saboda wance ya fi so, to wannan ya zalunci, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shawara take nema, kullum mijinsa kai idan abokiyar zamanta ta yi girki zai ci har da ƙari, amma ita duk ran da ta yi sai ya ce bata iya girki ba, kuma ta ya ce bata taɓa masa girki mai daɗi ba. Haka yake faɗa wacce.
To shi ina ganin ya kamata ki wa kanki adalci gaskiya. Tun da ya auro ta, injiniya, yana zaune da ita, ai yana son ta. Idan yana son ta, to kaga yana zaune da ita. To tun da yana son ta, me yasa baya cin abincinta? Ya nuna din wataƙila da gasken bata iya abincin ba ne. Dan da baya son ki da ya sallame ki. Zai iya yiwa wallahi a samu mata biyu, ɗaya tafi ɗaya iya abinci.
Ko gidan koyo zai kai ta ta koyo.
To wannan kuma ina so a gane cewa duk yanda aka yi, mijin yana da wani uzuri, duk da ba dai mun yi magana da shi ba. Shawara ta gare ki uwa, ki je ki bincika wai wani irin abinci wannan matar take masa. Ke ma ki je ki koya in baki iya ba. Ki tambayi manyan mata, ki tambayi mata masu girki. Akwai shirye-shirye na girke-girke a gidajen talabishin, akwai na wayoyi ma da ake yi. Ki je ki koya, ki ajiye girman kai. Ki yi abin da za ki burge mijinki. Tun da kika je ce baki taɓa mai abinci mai daɗi ba, ba mamaki hargitsi ce ke, baki iya abinci mai daɗin ba. Kawai ki je ki gyara. Kuma wallahi aibu ne ga ya mace tana zaune a gidan miji bata iya abinci ba. Kuma ba kuna nan da yawa irin ku wanda in kun dafa ba a iya ci. Kawai a je a gyara. Ba na jin, wallahu alam, kullum an ce zaka ba da fatawa ka rinka duba ɓangarori guda biyu. Ni ba na jin mutum zai ɗauki shekaru ko lokaci mai tsawo kullum yana kushe abincin matarsa saboda yana ƙinta. Zai wahala. Dole matan nan akwai wata illa take ji, ko dai ƙazanta ko rashin kulawa ko waye da sauransu. Yanzu matan zamanin nan me ba a samu a cikin abincinsu? Ka tsinci gashi a ciki, ka tsinci wani abu bai dahu ba, ka je ka ga an yi wata miya magi yayi yawa ko gishiri yayi yawa ko babu abu nan gishirin ko shirme dai gashi nan dai da yawa. Wata kuma ta ƙware, tana da nutsuwa, in za ta yi mijinta abinci fa tana ajiye komai ne, shiri take na gaske. Ke ko wataƙila hargitso ne, haka kike hargitsa masa, dole ya ji ya fi jin daɗi a can. Wallahu alam. Allah baki ikon gyarawa, sai mun ji ki karo na gaba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin matashi wanda bai da aure, wai yayi zina da matar maƙocinsu? Shine yake tambaya menene hakkin mijinta idan an je lahira.
To Allah ya sauke. Ya ci amanar mijin, kuma Allah zai masa azaba irin azabar da ya tanadar da shi ga dukkan mazinata. Ya ci amana, Allah zai kama shi da ya ci amanar mutumin. Amma ba kuɗi zai bayar ba, komai ba, waye da sauransu. Don haka ita ai ainihin zina da matar wani da wanda ba matar wani ba, ai suna zina. Sai dai manzon Allah ya faɗi munin zinar an yazni al-insan bi halilati jarihi, yayi zina da matar maƙocinsa. Wannan zinan ma a cikin zinan ma ta rashin mutunci ce. Eh, Allah ba zai bari ba, kuma sai ya hisabi tsakaninsu saboda me ya keta alfarmar mutum, ya shiga masa gida. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa akwai wanda suke soyayya da ita shekara 1.5 kenan. Iyayensa sun sani, ta samu shaida mai kyau, 'yan unguwarsu da malaman islamiyyarsu duk lafiya ƙalau. Matsalar da yake fuskanta, wai akwai wani da suke tare. Ya ce har faɗa sun yi akan aka sasanta su saboda wani da take kulawa, ta ce ba soyayya suke ba, amma ya ci gaba da ganinta. So sai ya binciki wancan ɗin, sai wancan ɗin yake ce mata ai shi bestinsa ce.
Me?
Bestinsa ce yarinyar.
Besti?
Eh, har hotonsu ya gani tare. So shine ya ce gaskiya yanzu duk shawarar da malam ya bashi zai yi amfani da.
Ai ko zan baka shawara yanzu yanzu kuwa. Shawara shine, ya ku matasa, duk matashin da ya je neman wata yarinya aure, kuma auren ta ya je tsakaninsa da Allah, ya ga tana masa shirka. Me shirka? Tana tarayya da shi, Ta tsaya da shi, ta tsaya da wani, to ya ja mata kunne, ya mata faɗa, ya ce bai aminta ba kuma bai yadda ba. Idan ya ga taƙi tana mu'amala da shi, tana mu'amala da wani, to ya haɗa kayansa ya tattara ya tafiyarsa, kurin ka rabu da ita. Har ma kaga hotonta ko ka gansu suna tare, har kuka yi faɗa ka hana ta taƙi hannuwa. Ai ta yi maka bayani kawai, ba kai take yi ba, tana yi da wani, tana jan kayan aiki ne a hannunka kawai, daga baya wancan ne zai aure ta. Shawara ta, ka rabu da ita, kurin ka ɗauke mata wuta, ka ce ta je ta auri wancan. Inda gaske ne ana son ka, za a neme ka. In aka neme ka, ce ka kafa dokoki. Abu na biyu, to akwai kuma wasu samarin da su ma ba su da garanti. Kamar ya zai iya zuwa, yana zuwa wurin yarinya ya ɓata mata lokaci. Matan suna zargin ba su da tabbacin wane zai turo iyayensa. An shekara ɗaya bai turo ba, shekara biyu bai turo ba, shekara uku bai turo ba, sai zuwa yake kawai yana ta cin kek, ana kawo masa lemo da ruwa yana sha, amma ba magana aure. To irin wannan dalilin rashin tabbas ɗin yakan sa wasu matan su rinka kula wasu mazan. To shi ma kaga gogon naka ai ba mu sani ba.
Shi an sani ya ce Ba sa rana ba.
Kamar ya? Mutumin ka ne, ka san shi ne?
Yadda ya faɗa.
Eh, kamar ya?
Ya ce iyayenta da iyayensa duk sun san da maganar.
Kuma da gaske yake?
Da gaske yake.
To ya rabu da ita tunda ta ƙi gyarawa. Amma ni ina ba da shawara ya je ya sanar da iyayenta cewa wance wance fa na haƙura da ita. Me dalili? Saboda tana alaƙa da wane da wane. Ni kuma ba zan iya shirka da musharaka da wani ba. Shine kawai maganinta wannan. Ga mata alhamdulillah masu albarka. Mata akwai su alhamdulillah masu albarka. Ka je ka nemi wata ba ita ba, kar ka ɓata lokaci. Allah ya ɗaukaka ka, ya daraja ka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa zai iya ba da sadaka ga mahaifansa da yaransa, ya ce duk suna raye, amma kamar ya sa misali ya ba da 1,000 kyauta, sai ya ce 500 Allah ya kai ladan ga mahaifansa, 500 kuma Allah ya kai ladan ga yaransa wai.
Zai iya yi insha Allah.
Okay. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa akwai wata addu'a da malam zai bata, yaronta ne yake yawo sosai kuma ƙarami ne. Sai a kulle gidan ma a ce ba zai fita ba, amma baƙi suna zuwa kafin a ce mai wuf ya fita.
Irin waɗannan yara ba mamaki suna da ko ɗabi'ar su ne fitina, ko kuma akwai wani aljani da ake ce shi qarinus sabi, qarinus sabi a tare da yaron. Maganin wannan shine addu'a fafur daga bakin iyaye, ki rage bacci, ki ta mai addu'a. Na biyu, in zai kwanta bacci a rinƙa mai alwala, a rinƙa masa azkar, ayatul kursiyu, qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, a tofe shi, a shafe shi a jikinsa, sannan kuma a sa ido sosai a kan shi. Ba mamaki akwai shedanu a tattare shi, su suke jan sai yake fita. Ki jarraba wannan insha Allah, Allah zai baki nasara. Kuma waɗannan za a iya karanta su a ruwa a rinƙa bashi yana sha. Allah ce maka.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan miji ya ce wa matarsa ta bar masa gidansa, sannan kuma idan ya mutu kada ta yi mashi takaba, menene matsayin aurensu? Sannan ta ce tana tsoron ta fita barka ko ta'aziyya ba da izininsa ba ko jaje.
Idan bayan ya faɗi wannan maganar kuma suna zaune a gida ɗaya kuma bai sallame ta ba, maganar banza ce ai wannan. Sakin matsorata kenan, barazana ce ta iska kawai. In na mutu karki mun takaba, ki bar gidan, to bata bari ba, kuma kana tare da ita, ba mamaki suna kwana a ɗaki ɗaya. Kaga shi kansa aikinsa ya nuna bai sake ta ba. Abin da nake so na faɗa shi ne, bar gida, karki min takaba, ke ba matata ba ne, ba ni ba ke, ki tafi ka kyama gabanki, ni ba ruwana da ke, ni na daina aurenki, ni kaza kaza. Duka wannan ba saki ba ne, wannan ba talak ne sarih ba. Dole ya fito ƙarara ya faɗa ya ce shi wane wane Daga yau igiyar auren ku ta ƙare da shi, ya sake ki saki ɗaya, ya rubuta miki takarda. In bai wannan ba, duk wasan banza ne. In ba haka ba, ki kira iyayenki ko waliyanki ya ritsa shi, ya tambaye shi me yake nufi da wannan kalmar. Shikenan, haza wassalam. In ba yi wannan ba, ki ci gaba da zamanki, kar ki fita wata unguwa, dan ku kina nan matarsa ce ta aure, ki je ki nemi izininsa. Kuma abin da zaki dan daɗa tabbatarwa ma, zaki zuwa aiki, in zaki fita unguwa sai ki ce zaki je unguwa. Kuma wataƙila kaga yana bata abinci tana ci. Haka dai wasu mutanen da suke abubuwa na jahilci a cikin gidajensu, Allah shirya da su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mutum ya tafiya wacce za ta kai wata 3, zai iya yin ƙasar har ya koma? Sannan ta ce tana buƙatar addu'a Allah ya ba ta haihuwa.
Malamai sun yi saɓani dangane da ƙasar. Akwai wanda suka tafi akan ra'ayin duk wanda ya wuce kwana 3 zai cika sallah. In wuce kwana 3 da suka wuce zai cika sallah. Suka ce ai ba koda mun kwana 3 ne. In ya wuce kwana 3 ba sunansa matafi ba. Ra'ayi na biyu wanda yake shi yafi inganci shine ya halatta mutum ya yi ƙasaru ko da wata guda ne, wata biyu ko sama da haka. Ibn al-Munzir Allah masa rahama ya ce ajma'ul ulama, malamai sun yi ijma'i cewa duk wanda yake musafir ne yana kan tafiya, sunansa matafi, to ya halatta ya ta yin ƙasar walau sinun, ko da shekaru ne. Haka Imam Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafin Zadul Ma'ad. Kuma sahabbai sun yi tafiya, sun je yaƙin Tabuka, sun yi ta yin ƙasar. Ƙasarun nan da suka yi sama da kwana 10 suka yi a Tabuka. Haka ba maganan kwana 3 ne ko 4 ba. Duk wannan kowa ya sani an je yaƙin Tabuka. Sahabbai sun yi ta yin ƙasaru. Kuma Annabi bai ce da su idan kuka wuce adadin kwanaki kaza ku daina yin ƙasar ba. Wasu sun yi tafiya ruwa ya tsare su, watanni suka yi kafin ruwan ya wuce, suka ta yin ƙasaru. Da haka ya halatta mutum ya ƙasaru sama da kwana 3, sama da sati ɗaya, in dai sunansa matafiyi. Amma ɗalibi da yake karatu a wata ƙasa ba matafiyi ba ne, wannan ɗalibi ne don yana da resident permit, yana da takarda ta izinin zama, shi kam cika sallah zai yi, ba zai ƙasar, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa kuɗin sadaki na mace ne idan uban ya karɓa a wajen ɗaurin aure, ba ya dace ya ci kuɗin, uban ne ko ya ko mamanta?
Wacce wannan mama, wannan yar ce za ta ci. Ai sadaki na ya ne, ai sadaki ba na uba ba ne, ba na uwa ba ne, na ya ne. Sai dai kawai in yar tana da mutunci, tana da arziki, wannan kirki, tunda an sai mata gado, an sai mata katifa, to sai ta rage wa iyayenta nauyi ta ba su. Wasu kuma iyayen ba sa ma tambaya, sai su cinye kuɗin kawai. Amma dai hakkin sadaki na matar auren ce. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Take cewa mutum yana azumi sai ya haɗi majina ta maƙogwaransa dai, to azuminsa yana nan?
A azumin sa yana nan, tunda kamar yawu ne da ya haɗiye. Sai dai wasu malaman suna cewa duk wanda ya kaki ko ya tara yawu ya cika, cikin malaman fiqh, ya tara miyau ya cika bakin sa ya haɗiye, azumin sa ya kare. Amma dan mutum ya haɗiye majina, azumin sa bai kare ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa ta samu saɓani da mijinta, hakan dai ta ce bai taɓa faruwa ba, amma ya mata abubuwa da yawa har ta kai ba ta jin son shi a ranta, kuma ta yi ta yi ya sauwaƙe mata yaƙi. So shine take neman shawara a wajen malam.
A shigar da waliyai, a zo da hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. A zo da wasu wakilai ta ɓangaren mijin, a zo da wasu wakilai ta ɓangaren matar, a zauna ga mijin ga matar, ta faɗi matsalolinta, mijin shi ma ya faɗa, sai su kuma iyaye su yi hukunci ko masu hukunci su yi hukunci. Kar ki kashe auren sai an yi wannan. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma malamar asibiti ce, a ɓangaren haihuwa take. To ana kawo su Dettol da Jik da waye da ɓangaren masu haihuwa don a dinga gyara wajen. To sai wasu
Wa yake kawo?
Su masu haihuwa.
Na'am.
So sai wasu a cikin asibitin daga wani ɓangaren sai su zo su ce mata da Allah a ba da wannan kayan Dettol ɗin da Jik A je a gyara wani ɓangare a asibiti. So ita kuma sai ta ce ba ta samun nutsuwa ta bayar saboda ba don wancan ɓangaren aka siya ba. To sai ake ganin wai ita mai tsanani ce, ta tsananta. Shine take so malam ya bata shawara, hakan da ta yi tsananin ne ko kuma dai ta abin da ta yi ya dace?
Ba tsanani ba ne, daidai ta yi, shari'a ta bi. Kuma haramun ne ta ɗauki kayan wani ta ba wa wani ya amfani da shi. Ya zan siyo omo na, in siyo Jik ɗina, in siyo Dettol ɗina, in siyo auduga ta, saboda zan haihu a asibiti wuri kaza? Gwamnati fa bata siya min ba, ma'aikatan nan bata siya min ba. Kamar yadda yake faruwa yanzu, da yawa mata idan za su je asibitoci ko na private ko na gwamnati, sai a ce sai sun siyo waɗannan abubuwa, bayan kuma an caje su kuɗi. Watakila gwamnati ta gaza tunda ba za ta iya yi ba, ko ma asibitin ya gaza ba zai iya ba, sai mutum ya je siyo kayansa ya kawo. To ya kuma za a zo a ɗauki kayansa a je amfani da shi a wani guri? Haram ne kuma zalunci ne. Abin da ke kan daidai ne, kar ki ƙara bayarwa, kuma duk wanda zai ce ki bayar, ki ce ba za ki bayar ba. Su ma yanda waɗannan suka siyo suka kawo, waɗancan su ma siya. In ba siyo ba, su zauna cikin ƙazanta. Allah ganar da mu. Allah ba mu hukumar da za ta rinka kulawa ma da wannan da tsaftacewa. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa yayarta ce mijinta ya sake ta sau biyu, ɗaya da baki ɗaya ya rubuta. Ita kuma ta ce uku ne. So ta dawo gida, aka mai da ita dai, aka shiga abin, ya ce biyu ne. To yanzu ta koma, amma ta ce wallahi ita ba za ta yi zaman zina ba, wai zaman 'ya'yanta take yi. Yaran su bakwai da ita kuma. So shine ake tambaya, tana bibiyar wannan shirin, ake tambaya ya matsayin auren nasu.
Kamar yadda na yi bayani ɗazu, kullum hukuncin saki a bakin miji ake karɓan shi. Shi yake da igiyar aure, shi ne mai ɓalla auren. Idan akwai dalilin da ya tabbatar da saki ukun, sai a tabbatar masa da saki ukun, dalili karɓaɓɓe a shari'a. Wannan kuma dole a kira alƙali ko wani shahararren malami gogagge da ya san wannan larura da ilimi, sai a zauna da mijin da matar da iyayenta. Ba wai da ka kawai za ta yi da'awa ba, sai ta faɗa, shi ma mijin ya faɗa. Idan akwai hujja da dalili, kin saku. In babu dalili, shi ne mai auren kuma ya ce bai yi ba, ta haka maganarsa za a ɗauka. To amma irin wannan abun bai zai iya amsuwa a fatawa haka ba, saboda me? Ba mu san uzurin mijin ba. Kuma ita ma kaga ba ta yi bayanin yaya saki ukun ya faru ba, ko ba ka ba ne ba? Ba mamaki saki ɗaya mata ɗaya, saki na biyu ya mata saki biyu, tunda ta ce sau biyu ne. To in dai saki biyu ya miki a lokaci guda, bayan ya yi ɗaya ƙara biyu a lokaci guda, to sunanki kin saku saki biyu kawai, saura igiya ɗaya. Da haka mijinki bai laifi ba, daidai ne ya dawo da ke, ki ci gaba da zaman aurenki. Allahu alam.
Su zaman da suke yanzu ta koma ɗin, amma wai ba sa mu'amala aure, ta ce ita ba za ta zaman zina ba.
To shi ma kaga Da ta koma ɗin ai yana nuna ta yadda ɗin akwai burbushin auren.
Wai zaman 'ya'yanta take.
Ya an taɓa yin haka? Ya sake ki saki uku, ki koma gidansa kina caɓa kwalliya kina ado, yana baki kuɗin cefane, yana kaza yana kaza. Idan ya ci abincin, kina zaman 'ya'yanki, abincin da yake ciyar da 'ya'yan naki ya baki dama ne ki ci? Ko shari'a ta ce bayan ya sake ki saki uku, bayan kun rabu, ya ta ciyar da ke? Ku daina aiki da jahilci. Ya za a yi ya sake ki saki uku, ki koma gidansa ki ci shafanansa, ki kuma zauna a cikin gidansa a inuwarsa, kuma taƙila ma suna kwana a wuri guda, ko ga ɗaki ga ɗaki, kuma taƙila ya fito ya ganki baki da hijabi? Ke kanki kin san abin da ke ba daidai ba ne ba. Akwai inda ake zaman 'ya'yan, amma yana da ƙa'idoji da dokoki. Wani wata rana za mu yi gaba, za mu samu gaba da za mu yi bayani a kai. Don haka shi ma dai wannan dole sai an shigo da waliyai da malamai a ciki a tattauna don a ga menene hakikanin abin da ya faru. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da maƙociya, wai amma tana zuwa kasuwanni ta yo sata kayan mutane. To kuma akwai ‘yarta, sai ta dinga ba da wannan kayan, wasu daga ciki tana ba wa ‘yarta, to su kuma ba sa amfani da su tunda sun san na sata ne. So ta mata magana, ta mata nasiha, sai ta ce wai ai ƙaddarar ta ce.
Saboda mijinta baya kula da ita, ba abinci ba komai, dole ta je wai ta yi sata. Shine take tambaya ita dai za su yi amfani da kayan da ake ba su?
Ba za su yi amfani da shi ba. In ya tabbata sata take, a mayar mata. Dole an taba ba mutum kyautar dole? Ku mayar mata kayanta, ku ce ba kwaso. Kar ku ɓata lokaci. Bai halatta ba. Allah shiryar da ita. Allah ganar da ita. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin mace ta yi amfani da laya mai magani a jiki, amma ba sunan Allah bane, wai don shawo hankalin mijinta?
Bai halatta ba. Mai Kitabut Tauhid ya kawo shi wani irin layu da ake amfani da su don a jawo hankalin mutum ya so abin da baya so ko kuma ya ƙi abin da yake so. Shi ma wannan bai halatta ba. Kin ga ki yi mu'amala wa mijinki mai kyau, tsafta, kulawa da jiki, ladabi da biyayya, mutunta miji, mutunta iyaye, sai ki ga yana son ki. Ba wai kawai ki je kina ɗauken wasu layu kina ta liƙawa wai don mijin ke so ki ba. Wannan la yajuz, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarsu ce take so ta sai da gidanta da take ciki domin ta gina masallaci sadaka, ta kuma ba su dai wani abu daga cikin kuɗin. Ta ce wacce ta rubuto tambayar ta ce su uku ne 'ya'yanta kuma duk suna gidan mazajensu. Shine suke tambaya ya halatta ta saida ta yi wannan abin? Shine babban burin ta wai kafin mutuwa.
Idan tana cikin gargarar rashin lafiya ne, in tana cikin gargarar rashin lafiya ake ganin tana neman ta salwantar da dukiyarta don kada magada su ci dukiyar nan, ko ta zo ta yi ƙoƙarin raba gadonta tun tana raye, la ya juz, bai halatta ba. Idan ku lafiyar ta kalau ne, mutum yana da dama lafiyarsa kalau ya kashe dukiyarsa ma duka ya tasarrufi da ita, kamar yadda Sayyidina Abubakar Siddiq an nemi taimako fi sabilillah ya ɗauki duk dukiyarsa gaba ɗaya ya ba saboda Allah. Kaga ba ya zo mutuwa bane ba. Da haka tunda lafiyar ta kalau kawai neman lada take, ya halatta ta yi tasarrufi da shi. Abinda ta baku kuma ya zama kyauta ne ta baku, amma ba rabon gado bane ba, ba rabon gado bane. Idan ku tana kan gadon asibiti ne ta yi wannan, to bai halatta ba. Abin da ya halatta sai dai a kasa dukiyar ta kashi uku, tana da daman ta yi wannan aikin da kashi ɗaya, kashi biyu kuma na magada ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dole mutum wai sai ya tsefa gashin shi idan zai yi wankan haila, saboda ta ji an ce wasu sun ce dole ne, wasu sun ce ba dole ba ne.
Saɓani ne na malamai dangane da hukuncin mace idan ta yi al'ada ta tsefe gashinta ko kar ta tsefe. Duka malamai sun faɗi wannan, kuma an samu saɓanin malamai. Wasu sun ce sai ta tsefe, wasu sun ce ba za ta tsefe ba. Zancen da ya fi inganci shine idan mace ta yi al'ada ko ba ta tsefe kan ba, in ta tabbatar ruwa ya shiga ya ratsa ko ina, to daidai yake da ta tsefe ɗin. Me yasa wanda suka ce a tsefe a tsefe? Gudun kada ba a tsefen ba ruwa ya zama mai bai ratsa ba. Ina fata ana fahimta. Da haka ta sa ruwa wadatacce ta wanke kanta ta tas. Wannan shine. Amma inda ta tsefe ta kyauta, yayi kyauta, fita daga saɓani. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa saurayinta ne ya zo gidansu gaida iyayenta amma bai risina ba. Sai ta mishi magana sai ce haramun ne yin hakan. Ta ce iyayenta gaskiya ba su ji daɗin hakan ba, ita ma ba ta ji daɗi ba. Sai ta ga kamar ba mutuntawa wai a hakan.
To, a shari'a dai an yi bayanin gaisuwa ta shari'a. Gaisuwa ta shari'a ita ce musafa. Assalamu alaikum. Wannan da kowa, da surukinka, da yayanka, da babanka, da ƙaninka, da malaminka, da kowa. Wannan shine gaisuwa ta shari'a, yar uwa ki gane. Ko da saurayinki ya je sun gaisa da babanki hannu da hannu, bai kamata ki faɗa da shi ki yaƙe shi ba, don ku shine gaisuwar da annabi ya ce a yi. Har ma mai Riyadu Salihin ne ya kawo cewa Imam Nawawi rahimahullah, idan mutum ya musafa da shi da ɗan uwansa kafin su rabu, Allah yana yafe musu zunubin su gabaki ɗaya. Don haka maganar durƙusu idan an zo gaisuwa ko inhina sunkuyo idan an zo gaisuwa, duka wannan al'ada ne ba addini ba ne. Durƙusawa a gaida wani, sunkuyawa, barka da yamma, na gajiya, ana sunkuyawa, ko ana miƙa hannu mutum yana ƙin miƙa hannu, duk wannan al'ada ne ba addini ba ne.
Da aka kin samu wani yaro ne dan sunna mai dan yaji yaji, ya ce kai da babanki, shi kuma bai wannan durƙusa ba, karki kore shi, ki yi haƙuri, kuma iyayen su ma su yi haƙuri, dan al'ada ce, tunda bai al'ada ba an hana shi aure. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa wanda ya manta bai yi zakkar fidda kai ba a ƙarshen azumi, daga baya bai zai iya yi ko kuma ya riga ya wuce shi?
Idan ya yi ma sadaka ne daga cikin sadakoki, fa hiya sadaqatun min sadaqat, ba ta da bambanci da sauran sadakoki saboda ya bari lokacin ya riga ya wuce, amma dai yayi din shi yafi akan yaki, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana karatu a Ummul Qura a Makka, so duk shekara wai suna bin alhazai su yi aikin hajji, amma ya ce ta inda suke bi ba a hukumance ba ne, ba sa bin ƙa'ida, kawai suna shiga ne. So sannan yake cewa ya matsayin aikin hajjinsu, aikin hajjinsu ya yi? Sannan kuma tambaya ta biyu yake cewa mamarsa Allah ya mata rasuwa, yana so ya mata aikin hajji, ya halatta ya mata?
Na farko aikin hajjinsa ya yi, aikin hajjinsa ya yi, sai dai bai kyauta ba, ya saba dokar ƙasa. Amma aikin hajjinsa ya tunda ya yi tafiya, ya je ya yi labbaik Allahumma labbaik, ya yi niyya, ya yi komai, a zahiri aikin hajjinsa ya yi. Yanzu me za a kama shi? Kudin za a kama shi ne ya saba dokar ƙasa, tunda suna da ka'ida yadda suke so a aikin hajjin, shi bai ba. Abu na biyu, ya halatta ya yi wa mahaifiyarsa ko babansa aikin hajji da Allah ya musu rasuwa, ya halatta, saboda hadisin labbaik Allahumma an shubrumata qala wa man shubruma, wani ne na cewa labbaik Allahumma an shubruma, annabi ce waye shubruma? Yace akhul li aw qaribul li, dan uwansa ne ko kuma na kusa da shi. Daga nan malaman hadisi suka ce ya halatta shi wani yayi wani aikin hajji idan bai samu daman yi ba, amma da sharaɗin shi ya taɓa yi, tunda kuma ɗalibin Ummul Qura ne, kaga ai ya taɓa yi. Irin wannan hajjin yawanci ɗalibai da shi suke yi, saboda tsakani da Allah ita kanta hukumar Saudiya wato wani lokacin wato suna yin abubuwa waɗanda suke akwai me zan ce ne, wato akwai tsanantawa a ciki gaskiya. Yanzu misalin ɗalibi, za a iya ɗaukan ɗalibi karatu tun daga shekarar farko har zuwa shekara ta huɗu, wallahi ba a bashi tasirihi ba, a bashi dama ya je aikin hajji ba. Yana zaune a ƙasar kuma an rabo shi da gidan iyayensa, amma a bashi takarda ya bi ka'ida ya je aikin hajjin na ka'ida, bara a bashi ba. Wallahi kuɗin da ake shimfiɗawa na a biya a je a aikin hajji shekarun baya dai na sani, ban san bana ba, wallahi kusan daidai yake da kuɗin da zaka biya daga Najeriya ka tafi.
Kana ɗalibi kana
Ƙwarai kuwa. To kaga ai dole ɗalibai su karya dokar da ba ta Allah ba ne su je su yi aikin hajji. Duk da malaman ƙasar suna ba da fatawa, suna cewa aikin hajjin da aka saba waliyul amri bai yi ba. To wannan kuma ra'ayinsu ne, fahimta su ne, haka dai suke faɗa. Amma lokacin tsananin da suke yi ba a lura, yanzu yaro ya zo ya shekarun nan bai ba, yana gani ya koma ƙasarsu, in ya bar fa ƙasar ko airport ba lallai ya sake dawa ba. Da haka sai bi dabarar da zai je aikin hajjinsa. Sai dai a ce ya aikin hajji amma ya saba dokar ƙasa, sai je istighfari. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa dan Allah a yi nasiha ga mutanen da ake tare da su, ake zaune da su tsakani da Allah, amma duk abin da ya tashi kamar sana'ar da mutum yake, in an tashi cin fuskar sana'a ko za a zagi sana'ar da su ake zagin sana'ar mutum. Shine ke tambaya, ya halatta ya daina yin zumuncin da su?
Ba a daina zumunci saboda wani ya ɓata maka rai. Hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wannan aya tana magana ne akan haramcin yanke zumunci. Ɓata sana'arka daban, hakkin zumunci kuma daban. Da haka dan wani ya ɓata maka rai ya yi maka bai halatta ka daina zumunci da shi ba. Shi zumuncin Allah ne ya ce, ai annabi ne ya ce silu arhamakum, ku sada da zumunci. Kuskure ne aibanta mutum da sana'arsa ko aibanta mutum da sifarsa ko da garinsa ko da kamarsa ko da halittarsa. Da haka a ci gaba da zumunci kuma a ci gaba da yi mai nasiha mai yi Ya daina yi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa bara addu'a yake ga mahaifansa, ba su da lafiya, kuma mahaifin nasa an tabbatar sihiri ne a jikinsa, ko tafiya baya yi, suna cikin jarabawa sosai.
Allah ya warkar da shi, Allah ya bashi lafiya, mu ma Allah ya ba mu lafiya. Allah kada ya jarrabe mu da wannan fitintunu na tsafe-tsafe da sihirce-sihirce, Allah kare mu da karewarsa. Na'am.
Wannan yake cewa miji ne ya saki matarsa bisa tirsasawa mahaifiyarsa, sai aka ce bata saku ba tunda an mishi dole ne, shine yake tambaya hukuncin sakin.
Haka ne, duk abin da aka yi wa mutum tilas ba da niyyarsa ba, ba ta saku ba, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ba ta saku ba tunda dai bai da ra'ayi, bai so ba, ba da niyya ba, an tilasta masa. Kamar yanzu mace ta zo, uwa ta zo ce in baka sake ta ba na tsine maka albarka, sai ya ji tsoron tsinuwar da zai ce ya sake ta, yana son matarsa, ba ta saku ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarta ce ta sa aka zubar mata da ciki. Ta ce kuma bata taɓa haihuwa ba. Ta ce wata 7 da aurenta. Da aka zubar da cikin kuma aka sa mata family planning. Ta ce yanzu shekara 1 da wata 3 kenan bata san yadda za ta yi ba, take neman malai ba.
A da yadda za ta yi. Kaga matsalar zubar da cikin nan, ka na gaya maku. Malam, masu zubar da cikin nan fa ya kamata a yi musu wa'azi. Malamai fa ya kamata su tsananta bayani da sharhi akan mutane da suke zubar wa mata cikin nan wallahi. Suna ta'adi, suna barna fa a ɓoye ba a sani ba. Yanzu yarinya daga yin aure wata 7 ko kun je kun shekar da cikin. Yanzu ita uwarta hakkinta ne a shari'a? Yaya za ki zo ki aurar da ya ita ba ta nemi nata yar ba? Ki zo ki sa ta zubar da ciki? Kar ki sake mata da'a, kar ki sake mata biyayya, kuma ba lada za ki samu ba. Kuma ba za ki samu alaki ba dan kin fanɗare mata. Ki je ki cire wannan abun family planning din. Gobe gobe ki cire shi. Kar ma ki shawara da kowa.
Tafi asibiti kawai.
Kurin ki je asibiti ki cire shi. Ki shiru, ko mijin ko uwar kar ki faɗa. Za su kassara ki. A nan gurin in kika saba wa uwar baki saba wa Allah ba. Daga aure wata 6 uwarki ta je ta shekar da ciki kuma ta tilasta miki a je a makala miki wani abun family planning. To dokar ta zaki bi ko ta Allah? Ba uzuri, ba ciwo ba, komai ba. Kar ki mata da'a, ki je kurin ki cire shi, kar ma ki saurare ta, kuma kar ki ce kin cire, sai dai ta ganki da ciki bum, Allah ya kawo, Allah sa albarka. Ki ce mama a taimaka mana muna da naƙuda nan da wata kaza, shine kawai maganinta. Wasu iyayen fa malam suna da wuce gona da iri.
Ban ma san dalilin ba.
Allah so.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe take cewa ta kasance tana da gashi, so sai kuma ya zo ya zazzube ya zama saura ɗan kaɗan. Shine aka ba ta shawara wai idan ta aske gashin duka sabo zai sake fitowa kuma zai dawo da yawan shi. Shine take tambaya hakan ya halatta?
Ina za ta iya aske gashin mana, za ta iya cire shi don wani ya fito.
Duka?
Eh duka, ta kwalkwabo ma ta kwashe shi gaba ɗaya. Saboda ai akwai larura akwai uzuri. Akwai larura akwai uzuri. Za ta iya cire shi ba wani damuwa kai, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. To ma sauraro duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri. Sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a group da Malama Hafsat ko a shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya a Facebook ko TikTok, ko a shafin Injiniya Abdullahi Adam Musa a Facebook ko TikTok, ko a lambar WhatsApp kamar haka +234 9845 95 65. Kuma za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye idan an gama a channel ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya a YouTube. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Nasir Muhammad Taraba da Adamu Adamu Giyaɗe. Akwai wanda suka turo da addu'o'i, akwai wacce mahaifiyarta Allah ya mata rasuwa, da masu neman aure da marasa lafiya Da kamalin sai ya haɗa ya rufe mana da addu'a.
To, duka waɗanda suka taimaka mana wajen gudanar da wannan shiri da ma waɗanda suka zauna suka saurare mu cikin wannan dare, Allah ya mana albarka ya ba mu dacewa. Kuma muna addu'a ta musamman ga alhazai 'yan Najeriya da sauran ƙasashe da suka fara tashi. Alhazan Najeriya sun fara tashi, an samu alhazai dubbai yanzu a ƙasa mai tsarki, suna Madina, wasu ma suna ƙoƙarin dawowa Makka. To ai musu addu'a Allah kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Duk wani haɗari da yake cikin tafiya Allah ya kiyaye su. Duk alherin da yake ciki Allah ya ba su. Duk wani sammatsi da asara ko wani abu Allah ya kare su. Hukumar alhazanmu kuma Allah Ubangiji ya ba su ikon kulawa da alhazai da kula da lafiyarsu da kula da hakkokinsu. Kuma muna addu'a ta musamman ga ɗan uwa Profesa Abdullahi Sale Pakistan, shugaban hukumar alhazai ta Najeriya gaba ɗaya. Allah ya riko da hannunsa ya ba shi ikon zartar da wannan aiki da dukkan nasara, kuma Allah ya kare shi da dukkan wani sammatsi. Allah kuma ya sa alhazai su ji daɗi sama da da. Sannan kuma kurakurai Allah ya kare shi, kuma Allah ya taimake shi da shi da abokanan aikinsa. Hukumar NAHCON gaba ɗaya da suke hidindimu wajen taimakawa alhazai, Allah ya riko da hannunsu kuma ya taimake su, ya ba su ikon kulawa da alhazansu a nan gida Najeriya, ya ba su ikon kulawa da alhazansu a ƙasa mai tsarki, kuma ya ba su ikon haƙuri da alhazan da jurewa alhazan da kuma taimakawa alhazan da sauƙaƙa musu aikin hajjin ta hanyar karantar da su, ta hanyar welfare da ciyar da su da taimaka musu da kula da lafiyarsu da sauransu. Da ita kanta gwamnatin tamu ta Najeriya, Allah Ubangiji ya ba ta ikon yin adalci da taimakawa al'umma gabaki ɗaya. Allah samu dace. Daga ƙarshe, ana buƙatar addu'a ta musamman daga dukkan 'yan Najeriya akan halin da ƙasar nan take ciki na sukurkucewar tsaro a irin waɗannan kwanakin. Labarai da muke ta gani da na ji da na gani, irin matsaloli da ake samu na lalacewar tsaro a irin wannan lokaci, akwai buƙatar mu yi addu'a Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Alhazai da za su yi tafiya ƙasa mai tsarki su saka ƙasar nan a cikin addu'a. In tsaron nan ya wargaje, musamman a nan arewa, musamman a jihohinmu na Borno, Yobe da sauransu, wallahi akwai haɗari. Muna jin tsoron abin da aka yi ta addu'a aka samu nasara, an samu sauƙinsa, kuma a ce yanzu ya sake dawowa. Hotuna da muke ta gani, an ƙwace kayan yaƙi na sojoji, an kashe sojoji kaza, bataliya kaza an baza ta, wuri kaza an yi kaza. Wannan abun yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Muna fatan gwamnati ta fa nutsu, ba abin da ya fi zaman lafiyan nan da kula da rayukan mutane. Wannan yana da muhimmanci. Mu haɗa kawukanmu mu samar da zaman lafiya a ƙasashenmu. Kuma lalle ne jami'an tsaro su ƙara tunani, su haɗa kawukansu, kuma lalle su gaya wa gwamnati haƙiƙanin abin da ke faruwa. Ita kuma gwamnati ta sani cewa hakkin al'umma ne a kanta ta sama musu tsaro da lafiyarsu da dukiyarsu da mutuncinsu da addininsu, a kare su a garurukansu da lardinsu. Mafi haɗari shine idan ya zama jami'an tsaron da za su ba wa mutane kariya su aka fara kai wa farmaki aka gama da su, to ina ga talaka, ina za shi? Da haka gaskiya ƙasar nan ta Najeriya tana cikin yanayin da tana buƙatar addu'a. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Duk wanda yake nufin ƙasar nan sharri, Allah ka mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda da hannunsa ake jefa ƙasar nan cikin bala'i, Ubangiji Allah ka mana maganinsa. Da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.